Danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi asirin 'yan ta'adda tare da turawan mulkin mallaka masu ɗaure musu gindi dai na ƙara tonuwa, domin wani sabon salo da 'yan ta'addan suka fito da shi a yanzu haka, gaskiyar magana na ƙara fitowa fili akan batun sojojin ƙasashen AES wanda suka yi nasarar kama wasu motoci na robobi wanda aka yi su domin 'yan ta'adda. Tabbas turawa su suka bawa 'yan ta'adda wannan motocin inda aka ƙone su, kamar yadda kafafe da dama na yaɗa labarai musamman ma na ɓangaren AES suka wallafa a jiya kenan. To a yanzu haka dai mai sauraro zai ce wannan ta yaya motocin roba za su haifar da wata matsala? To masu sauraro sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron ƙarin bayani daga bakunan wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya masu goyon bayan wannan tafiya ta sojoji da kuma ƙungiyar AES, wanda suka kira ga al'umma da a ci gaba da dafawa da addu'a da kuma fatan Ilahu Jalla mai duka ya taimaki wannan tafiya ta sojojin AES domin ci gaba da samun nasarori masu tarin yawa. To Ilahu Jalla mai duka ya dafa a cikin wannan tafiya ya kuma ƙara tona asirin makircin makirai tare da masu tsaya musu akan wannan badakala da suke yi, domin tabbas akwai ranar ƙin dillanci kuma akwai ranar da ƙaryar mutum za ta ƙare bi izinin lahi ta'ala. Allah ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. Masu sauraro, da wannan zamu ce ga ɗan dai takaitaccen jawabin tare da ƙarin bayani da mu ce ƙarin haske daga bakunan 'yan gwagwarmayan. Ai sauraro lafiya.
Sojojin Mali sun yi nasarar kama motoci na roba a cikin daji. Menene gaskiyar magana? Ku biyo ni mu dai. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina so ku yi like bidiyon nan, ku partage. C'est très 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 urgent. Sojojin Mali suka yi nasarar kama wasu motoci na roba a cikin daji. Kamar yadda muka gani ga ORTM, Télévision Nationale de Mali, suka gwado a jiya le 28 septembre 2025. Yau muna le 29 septembre 2025. Jiya suka yi nasarar, jiya suka gwado wa'annan a ORTM, sojojin Mali suka kama shi a cikin daji. Motoci ne in ka diba na roba ga sunan, amma za ka ga in an ka tada an ka sa musu iska aka tsaida za ka ga Toyota ga tanan lahiyayya sabuwa. To Toyota ne na aka yi ma 'yan ta'adda na roba. Dan haka 'yan uwa ku san da waɗanda kuke faɗa, kar ku tsammanin kuna faɗa da 'yan ta'adda kawai, akwai masu taimaka ma 'yan ta'adda da su ne muke faɗa a halin da ake ciki. Idan 'yan uwa mu kama jiki sai an yi da gaske, mu san cewa har yanzu da wa da wa muke faɗa da su, suwa na muka faɗa da su, suwa na abokan faɗan mu. Ba wai 'yan ta'adda kawai ne abokan faɗan mu ba, muna faɗa da turawan nan da kuka gani mun kora har yau suna nan laɓe kusa kusa gare mu, ko ina suna nan suna faɗa da mu. Wa'annan motocin su ne suka ba 'yan ta'adda su suka zo suka faƙa ga daji suka sa masu iska. Saboda menene wannan makasuda abin? Saboda yadda jirgi durin zai biwa yana yawo cinkai motocin ya saka musu bam. Ba sai kun san kamar yadda ake gai, kowa ya san ana faɗin bomkin nan yana da matuƙar tsada. To saboda wannan suka yin wannan sai su aza, saboda yadda durin zai sako mu wa'annan motocin bom. Kaga idan ya sako, in ka isko manyan motoci irin haka nan gara da yawa, bomkin za a saka musu babba, za a saka musu wanda ya masu ba huce da kenan. Kaga nan an samu wata hasara. To wannan shi ga gwada mana cewa alhamdulillah sojojin mu suna ga cin nasara sosai, saboda wanda ga zuwa ya hito gaba da kai ya fara aje wani abu dan ka gani ka ce shine, ai ka san ka fara cin nasara kenan. Yan uwa mu barka cewa nasara tana ga samuwa ga shugaban sojojin mu na kowace ƙasa ta IS. Da haka alhamdulillah wannan shi ga gwada mana cewa wa'anda farko ga cewa a zo ga su wuri kaza, a lokacin wani mulki waɗanda sun ka wuce, yan ta'adda suna tsaye wuce, kowa yana jin ana labarin cewa sai sun ce ga su wuri kaza, ko kuma an san inda suke a taho ga su. Amma yanzu sai dai su shigo cikin mutane cikin garuruwa suna kama bisashen mutane, suna menene yanda za su haɗawa mutane su gane iya cewa yan ta'adda da suka shigo cikin gari faɗa da su tana da wuya, ba a iya saka musu bom a cikin gari, wa za ka shiya naka ko. To don haka abu ne faɗa saratacin faɗa yawa gare shi, kuma faɗa ku ne mu ne addaidai mu bada goyon baya da za a ci nasara ga faɗa. Mu na ƙauye, mu na ƙauye ƙauyen mu, duk ƙauyen da muke sai mun bada goyon bayan, wallahi sojojin mu za su ci nasara ga faɗa. Amma bai kamata mu ce muna ganin yan ta'adda mu ga kiraya mu faɗa mu yan ta'adda cewa ku hito ga sojojin mu nan sun saka wannan, mu ga cutar kanun mu, sai mu ta kiran gwamnati ta taimaka mu, alhali mu na annan muna cutar kanmu. Ko ba gwamnati ba, kowa ne ko kai an ka ce ma ka tai wuri kaza, amma ka hanka kai hankali za a faɗa ma kana nan tahi, wallahi sai ka ji zuwa wurin nan, saboda kai na attahe wanda an ka faɗa ma shi ya san ta hanyar zai tarban ka. Kenan dan uwa kar mu cuci junan mu, mu yi ƙoƙari mu ba sojojin mu goyon baya idan nasara muke so a ci ga wannan faɗan. Ba ta fayi sai da mu, sai da goyon bayan mu za a ci nasara. Dan haka ƴan uwa duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ba sojojin mu goyon baya, kada mu yi aikin maza.
Kun ga wannan shine gwada mana ragancin su ne. Tunda aka fara ba su motoci na roba inda aka sama iska aje ga daji, mota ta iska babu komai cikin ta, ai yana gwada mana sun fara raganta. To dan har yanzu yan uwa, abin da muka so gare ku shine mu yi ƙoƙari mu ba da goyon bayan mu ga sojojin mu, su kare mu da ƙasar mu, su kare mu da lahiyar mu, su kare mu aihin mu, su kare kannan mu, su kare yawun mu, su kare ɗiyan mu. Sai fa mun yi haka, sai mun ba da haɗin kai. Kar mu ɗauki wai mu suna ga faɗa faɗa hadda mu, sai mun ba da goyon baya sannan ta kai. Abinda suka buƙata, goyon bayan mu suka buƙata. Mu sani faɗawa sakut share, faɗa tana cin kuɗi, faɗa kuɗi take ci. Bankin nan da aka saiwa da kayan waɗannan, in ka ji kuɗin su baka yarda. Yan uwa, mu ba sojojin mu goyon baya, Allah ubangiji ya ba su nasara. Assalamu alaikum.
Et face à la puissance de feu des forces armées maliennes, les groupes terroristes réinventent leur guerre. Ils utilisent des véhicules gonflables. Ces véhicules ne sont pas destinés à avancer, mais à tromper l'œil des drones, nourrir la propagande, semer le doute. Par l'artifice, les terroristes cherchent à inverser les rapports de force, à donner corps à une puissance qu'ils n'ont plus. Le décryptage du parc auto-gonflable des terroristes avec Galileo Pérou.
Il fut un temps, pas si longtemps, où les groupes terroristes tentaient d'imposer leur règne par la brutalité, mine dans la poussière comme des vipères invisibles, engins à effet dirigés tels des éclairs de mort et des drones kamikazes comme des cavaliers de l'apocalypse. Mais cette époque a reculé et peu à peu, la ruse a été découverte et les terrains repris. Les forces armées maliennes, fortes de leur engagement, de leur
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, wannan fa a ƙasar Mali ne. 'Yan ta'adda yanzu sun ɗauko wani salo wanda suke amfani da mota mai iska, wanda wannan motoci masu iska sai su tai suna farfaganda da su, suna yin farfaganda da su, suna cewa su ga suna da kayan yaƙi, suna da kaza. Wannan motoci na iska sai su aza cikin sahara da cikin wuri, sai su ta filime su ce ga suri kaza, ga suri kaza. Inda an ka gano wannan, akwai wani hari da sun kasa su kai, inda jirgi ya zo ya kai musu hari. Ashe ko da aka zo, motoci ne na roba, motoci gonflable wanda suke suna cika da iska. Kun san akwai mantila haka nan, wadda da ka za ka naɗe ta haka kamar tabarma, amma da ka buɗe ta sai iska ya cika ta, sai ta zan babba haka ga. To wannan motoci kamar yadda kuke gani, Toyota na roba ne, na goge ne. Da su ne yanzu 'yan ta'addan Mali suke amfani da wannan motoci suna farfaganda ga duniya, suna farfaganda ga duniya, kuma suna sawa ana ta hare-hare bisa ga wannan motoci na roba. To asiri ya tonu, kuma Allah ya ƙara tona asirin duk inda azzalumi yake. Idan aka ce Mali, an ce pays de AES, Mali, Burkina, Niger. Kun ga aka ce ƙarya ta ƙare mabuddari sai tusa, tusa kuma ba ta hura wuta. Aka ce duk wanda ya ce mamashi madam ce, to landi kama ta kai. Ƙarya ta fara ƙare musu insha Allah, kuma tana nan ga ƙare mu. Yan ta'adda, ku tuba, domin kuna kaɗa kanku cikin haɗari ko da yaushe. Allah ya tsare ƙasashenmu, les pays de AES, qu'Allah protège nos trois États de l'AES, qu'Allah protège population de AES, la patrie ou la mort, nous vaincrons, Inch'Allah. Vive l'AES, vive l'Afrique des libertés. Qu'Allah nous protège tous contre les ennemis. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwa, Allah ya tsare mu, ya ba mu zaman lafiya. Amin summa amin.
To wannan kenan sharhi akan abin da ya shafi waɗannan motoci na robobi kenan, wanda tashoshi da dama, musamman ma ORTN, suka wallafa akan yadda aka kama su. Asiri ya tonu, sojojin Mali suka yi nasara akan wannan kama motocin da ake kan bawa 'yan ta'adda domin yin wasu al'amura da su wajen ganin an haifar da ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya a faɗin ƙasashen AES. Wannan dai wani sabon salo ne da 'yan ta'addan suka fito da shi, kamar yadda kuka ji ƙarin haske da ƙarin bayani tare da gaskiyar magana akan batun nasarar da sojojin suka samu, wanda suka yi nasarar kama motocin, wanda bayan nan aka kama motocin kuma aka ƙone su kamar yadda dai kuka gani. Tabbas Turawa su suka tsaya wa 'yan ta'adda domin ganin ba a zauna lafiya a cikin waɗannan ƙasashe na AES ba. Wannan batu ne dai na yaƙi, batu ne dai na rashin son a zauna lafiya a cikin ƙasashen AES, tunda ƙasashen uku suka haɗe kansu suka kawo ƙarshen mulkin zalunci na 'yan demokuraɗiyya.
Suka kuma kawo ƙarshen Turawan mulkin mallaka wajen sace musu ma'adanai da kuma talautar da su tare da mulkin mallaka ta ko'ina. To tun daga bisani da bayan juyin mulki ƙasashen uku suka haɗe kansu domin kawo ƙarshen Turawan mulkin mallaka. To tun daga sannan dai ake ta yaƙi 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 ci yaƙi cinyewa, 'yan ta'adda na yi, su ma sojojin na yi, tare da ɗaurin gindin Turawan mulkin mallaka. Amma dai ba za mu gajiya ba, kamar yadda Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana, za a ci gaba da gwagwarmaya. Fatan dai 'yan ƙasa su dafa su kawo goyon baya domin ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Wannan za mu ce sai mun ji daga gare ku. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu.